Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na Juma'a, 5 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Ranar yau Juma'a 5 ga watan Mayun shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Idris da kanun labarai.
Murtala, a ƙasar Sudan rahotanni na cewa ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa birnin Khartoum, babban birnin ƙasar da kewaye a yau Juma'a. Duk da tsagaita buɗe wuta na mako guda da ɓangarori biyu ke rikici da juna suka amince. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta danganta yawan haɗarurrukan jiragen ƙasar Rasha na baya-bayan nan a yankunan da ke kan iyaka da Ukraine da cewa zagon ƙasa ne daga wasu da ba a san ko su waye ba. Ministan harkokin wajen Canada ta faɗa cewa ƙasar na nazarin korar jami'an diflomasiyyar ƙasar China saboda rahoton da hukumar leƙen asiri ta ƙasar ta bayar na cewa ɗaya daga cikinsu ya yi yunƙurin tursasa wa dangin wani ɗan majalisar dokokin Canada 'yan Hong Kong.
To kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za ku ji cewa yayin da hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar suka dukufa wajen tunkarar cutar ɗan sankarau a jihar Agadez. A jihar Tawa kuma wata cutar ce ta amai da gudawa musamman ga yara ƙanana.
Yaro ne mun ka kawo na likita. Ga mu zaune cikin layi muna jiran a kai gare mu. Amai ne ya kai da zawo. Jiya ne dai da maraice. Anya haƙura ne. Kasan zawan haƙura ya bambanta da na rashin lahiya haka.
To a jamhuriyar Nijar ɗin kuma hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta gabatar da wasu da jami'anta suka kama da miyagun ƙwayoyi akan hanyar su ta zuwa ƙasashen Libya da Algeria. Ciki har da wani ɗan Najeriya da ya haɗiye ƙumshin hodar heroin da nufin yi wa jami'an tsaro layar zana. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirinmu na Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
A ƙasar Sudan, rahotanni na cewa ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a birnin Khartoum, babban birnin ƙasar da kewaye a yau Juma'a, duk da tsagaita buɗe wuta na mako guda da ɓangarorin biyu da ke rikici da juna suka amince. Ya bayyana cewa dakarun Sudan da dakarun 'yan sa kai na ƙoƙarin fatattakar juna daga tsakiyar birnin Khartoum da kuma yankunan da ke kewaye da fadar shugaban ƙasa da hedkwatar sojoji. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi tar da ci gaba da tashin hankalin. Ya sanya takunkumin hana duk wani ɗan Sudan da ke kawo cikas ga dimokuraɗiyya ƙasar da ke arewa maso gabashin Afirka gudanar da hada-hadar kuɗi da ke da alaka da duk wani asusu ko kadarori da ke Amurka. Tashin hankalin da ke faruwa a Sudan babban abin takaici ne, kuma cin amanar jama'ar Sudan ne a fili waɗanda ke buƙatar gwamnatin farar hula da kuma miƙa mulki ga dimokuraɗiyya, in ji Biden a cikin wata sanarwa. Ya ce wannan tashin hankalin wanda tuni ya yi awon gaba da rayukan ɗaruruwan fararen hula da aka fara a cikin watan azumin Ramadan bai dace ba, tilas ne a daina. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta danganta yawan haɗarurrukan jiragen ƙasar Rasha na baya-bayan nan a yankunan da ke kan iyaka da Ukraine da cewa zagon ƙasa ne daga wasu da ba a san ko su waye ba. A rahoton da aka buga a shafin Twitter ranar Juma'a, ma'aikatar ta ce hare-haren kusan sun haifar da katsewar zirga-zirgar jiragen ƙasa na sojin Rasha na gajeren lokaci. In ji ma'aikatar, rundunar sojin layin dogo na Rasha za ta iya dawo da layin cikin sauri. Ko da yake jami'an tsaron cikin gida na Rasha za su fuskanci matsin lamba, kuma da alama zai kasance ba za su iya ba da cikakken kariya ga manyan hanyoyin jiragen ƙasa na Rasha daga harin ba. A halin da ake ciki, Ukraine ta harbo ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙi da ke samun matsala a tsakiyar birnin Kiev da yammacin Alhamis. Rahotanni da suka bayyana a farko daga jami'an gwamnati sun ce jirgin Bayraktar TB2 mara matuƙi na abokan gaba ne, amma daga baya rundunar sojin sama ta ce jirgin na Ukraine ne. 'Yan sandan Sabiya sun ce a yau Juma'a sun kama wani da ake zargin aikata kashe-kashe na kwanaki 2 a Sabiya. Mutumin da aka kama a ranar Juma'a ana zarginsa ne da harbe-harben da suka faru na ranar Alhamis, waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane takwas tare da raunata 14 a wani ƙauye kusa da Belgrade. Harbe-harben ranar Alhamis sun zo ne kwana guda bayan wani yaro ɗan shekara 13 ya buɗe wuta wata makaranta a Belgrade, inda ya kashe mutane tara tare da raunata bakwai. Kamin da aka yi na ranar Juma'a na wanda ake zargi da harbe-harben ranar Alhamis ya zo ne bayan da ɗaruruwan jami'an 'yan sanda suka yi ta bincike cikin dare domin neman ɗan bindigar da ya harbin kan mai uwa da wabi a ƙauyuka uku da ke kusa da Mladenovac. An kama shi ne a kusa da birnin Kragujevac a ranar Laraba.
Yaron mai shekaru 13 ya miƙa kansa bayan ya yi amfani da bindigar mahaifinsa ya kashe abokan karatunsa takwas da wani mai gadi a makarantar da yake zuwa da ke Belgrade.
To an jima kaɗan Idris zai sake dawowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da hukumomin kiwon lafiya a jamhuriyar Nijar suka dukufa wajen tunkarar cutar ɗan sankarau a jihar Agadez. A jihar Tawa kuma wata cutar ce ta amai da gudawa musamman ga yara ƙanana. Wakilin mu Haruna Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani.
Lokacin da na yi sakamako a sashen duba yara kankana a jihar Tawa, na iske jerin mata da suka kai yaransu asibiti saboda wannan larurar. A nan muna tare da waɗansu uwaye mata da suka kawo yaransu a wannan asibitin.
Yaro ne mun ka kawo na likita. Mazauna cikin layi muna jiran a kai gare mu. Amai ne ya kai da zawo. Biyu ne dai da maraice. Hanya haƙura ne. Kasan zawon haƙura ya bambanta da na rashin lafiya haka wadda ba ta danganci haƙura ba. Yanzu mun dai to likita har mu gani.
Kowane yanayi na shekara ɗauko daga sanyi, damana da zafi na tafe da irin tashi illa ta cututtuka, ɗauko daga masassarar cizon sabro da majinar sanyi sai ciwon cutar dussa ko ta kwambal da ke bayyana a lokacin zafi, kamar yadda wani likita mai zaman kansa Majar Lawali Ibrahim ke cewa.
Cututtuka wanda ka haddaba yara ga wanga lokaci na zahi da iska da aka yi. Na farko dai akwai ciwo wannan na kwambal mai sawa zahin jiki da kuraje, mai da yara kuraje sosai. Na biyu kuma akwai dussa, ciwon dussa shi ma shi na sawa da kuraje, majina da zahin jiki waje yara. Akwai kuma cututtuka na amai da gudana sosai da yara ka zawa da su. Suna cututtukan yara ka damu yara ga wanga lokaci na tsananin zahi da iska.
Wannan na faruwa ne a daidai lokacin da cutar ɗan sankarau da mata dussa suka bayyana a waɗansu yankunan ƙasar, ko da yake ba su kai matsayin alloba ba. Amma Majar Lawali Ibrahim na cewa gwamnatin ƙasar kan shirya alluran rigakafi a irin wannan lokaci domin daƙile wanzuwar ire-iren waɗannan cututtuka irin wannan lokaci.
Akwai waɗanda rigakafi ana ma yara dama rigakafin su. Mun an ka ɗauka kama cutar dissa, ko gabara ma gwamnati ta yi kamfani ta yi ma yara allurai, shi yasa wannan cutuka sun kai dama. Kuma kamar su gudanawa da amai, wannan yanayi na tsafta rayuwa. Yanzu ga lokacin zahi akwai da ƙwarai, abinci suna saurin lalacewa, musamman mata ya kamata su san kula da tsafta abinci da tsaftar muhalli.
A cewar Dr. Abdul Nasar na asibitin Wadata a cikin garin Tawa, idan ana son kaucewa waɗannan cututtukan dole ne a mayar da hankali ga tsafta.
Shi kasan zawo da amai, cutar zawo akwai rigakafi. Ciwon zawo kamar kwan cuta da yake sa akwai ne ke cewa da yare a da ta guri sana ita ana rigakafin ta wajen alluran ne na shaushawa wannan na yara. Wala ne shi dai abin da an muhimmanci dan a wannan abun shi ne tsafta fa kenan. Abinci a barbar shi buɗe, in za a shiga dush a wanke hannuwa, in aka yi a wanke hannuwa, kuma in aka za a ci abinci a wanke hannuwa, kuma a wanke mayar hannuwa, ko ko abinci in aka ɗebe shi haka ko ya samu abin ƙarfi shi da saboda sau.
Shi dai wannan lokacin na raɗaɗin zafi kan sa hukumomin kiwon lafiyar ƙasar ci gaba da amfani da kafofin sadarwa kamar rediyo da talabijin domin faɗakar da al'ummar ƙasar bisa matakan bi don kaucewa kamuwa da cututtukan wannan lokaci. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Tawa a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna Mamman Bako, yanzu kuma ga Idris ya dawo da ci gaban labaran duniya.
Ministar harkokin wajen Canada ta faɗa ranar Alhamis cewa ƙasar na nazarin korar jami'an diflomasiyyar ƙasar China saboda rahoton da hukumar leƙen asiri ta ƙasar ta bayar na cewa ɗaya daga cikinsu ya yi yunƙurin tirsasa wa dangin wani ɗan majalisar dokokin Canada 'yan Hong Kong. Ministar harkokin wajen ƙasar Melanie Joly ta ce ma'aikatar na kiran jakadan ƙasar China zuwa ga tattaunawa domin a jaddada cewa ƙasar Canada ba za ta amince da wannan katsalandan ba. Ta ce rahoton hukumar leƙen asiri ya nuna cewa an kai hari kan ɗan majalisar dokokin ƙasar mai ra'ayin mazan jiya Michael Chong da 'yan uwansa 'yan Hong Kong bayan Chong ya soki yadda Beijing ke keta haƙƙin bil'adama. Chong ya yi suka kan yadda Beijing ke mu'amala da musulman Uyghur a lardin Xinjiang da ke ƙasar China.
Ya ce da ya kamata tuni a kori jami'in diflomasiyyar daga Canada. Idan aka zo ga batun alaƙar ƙasarsa da Japan, shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol yana ƙoƙarin duban gaba, amma idan za a yi la'akari da martanin jama'ar Koriya ta Kudu, hakan na da wahala idan Japan ba ta yi ƙoƙarin magance ababen da suka gabata ba. Shugaba Yoon a watan Maris ya ɗauki matakai na bai ɗaya don inganta dangantakar da ke tsakanin Koriya ta Kudu da Japan, wacce ta yi matuƙar raguwa a cikin shekaru da dama da suka gabata, sakamakon takaddamar da ta shafi amfani da aikin tilas da Japan ta yi a lokacin mummunar mamayar da ta yi wa zirin Koriya tsakanin shekarun 1910 zuwa 1945. Ƙarƙashin shawarar da Yoon ya gabatar, 'yan Koriya da aka tilasta wa yin aikin za su samu diyya ta hanyar wata gidauniya mai zaman kanta. Gidauniyar za ta samu tallafin kuɗi ne daga kamfanonin Koriya ta Kudu maimakon kasuwancin Japan, kamar yadda wani hukunci na 2018 da kotun koli ta Koriya ta Kudu ta bayar. Japan ta yi maraba da matakin. Haka ita ma Amurka, wacce ta daɗe tana shawartar ƙasashen biyu da su warware saɓanin da ke tsakaninsu tare da yin aiki tare wajen magance ƙalubalen da ke tsakaninsu kamar Koriya ta Arewa da China. Amma matakin ya fi tsanani a birnin Seoul. Kusan kashi 60 cikin 100 na 'yan Koriya ta Kudu na adawa da matakin da Yoon ya kawo kan Japan, kamar yadda ƙuri'un jin ra'ayin jama'a suka nuna. Yawancin waɗanda aka tilasta wa yin aikin da iyalansu da kuma 'yan adawa masu sassaucin ra'ayi na ƙasar suna zargin Yoon da miƙa wuya ta diflomasiya, suna masu cewa maimakon haka ya buƙaci a biya shi diyya da kuma neman gafara daga ƙasar Japan.
Idris Abdullah Bako kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma a ɓangaren rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar, hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta gabatar da wasu da jami'anta suka kama da miyagun ƙwayoyin akan hanyar su ta zuwa ƙasashen Libya da Algeria, ciki har da wani ɗan Najeriya da ya haɗiye kumshin hodar heroin da nufin ya yi wa jami'an tsaro layar zana. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani daga Yamai.
Ƙwayoyin tramadol 100,000 da wani sabon samfurin ƙwayar pregabalin 105,000 ne jami'an hukumar OCRTIS suka cafke sakamakon binciken haɗin gwiwar da reshen hukumar na Maraɗi da na cibiyarta da ke birnin Yamai suka gudanar ta hanyar wasu bayanan da ke nunin ana shirin shigar da su ƙasar Libya. 'Yan Nijar su kimanin tara da aka gano da hannu a wannan ƙazamar harka ne aka gabatarwa manema labarai da wasu motocinsu biyar. Kakakin hukumar 'yan sanda, Komisar Nana Aishatu Usman Bako, ta yi mana ƙarin bayani.
Bancin tramol ɗin, kun gani mun gwada muku wata sabuwa pregabalin. Ita da tramol kusancin aikin da suke yi ga jikin ɗan adam duka guda ne. Wannan kwaye kuma in ta hita daga nan wurin, ita ƙasa Libya take zuwa.
Haka kuma dubun wani ɗan asalin jihar Anambra ta cika akan hanyarsa ta zuwa Algeria ɗauke da kumshi 53 na hodar heroin mai nauyin kilogram 1.1 da ya haɗiye da zumar ɓaddasau.
Irin waɗannan mutanen ne waɗanda su yanzu safarar da suke ta haɗe ƙwayar ce. Sai a haɗe ƙwaya, in ya so in sun ka isa inda za su tafi a nan, sai a ba su magani, in sun ka sha sai su maido ta duka. Shi ma a cikin wani motar jigila da ya shigo ta wajen Konni, daga nan zai huce ya bi ta Agadez, ya huce ya kai Algeria.
An da ya kiyasta darajar ƙwayoyin da aka kama a kan miliyan kusan 150 na sefa, waɗanda kuma ka iya lullunkawa har sau huɗu idan aka shigar da su ƙasashen Libya da Algeria. Alkali mai shigar da kara, Procureur de la Republique Shehu Musa, wanda ya ziyarci ofishin OCRTIS, ya jinjina wa ma'aikata.
Aikin da wannan service yake yi aiki ne mai mahimmanci, aiki ne mai amfanin ƙasarmu. Kun gani abin da suka kama, shi yasa na zo tare da abokan aiki na don in ce masu muna jin daɗin aikin da suke yi, kuma muna jinjina masu su ci gaba da wannan aiki. Allah ya taimaka mu, Allah ya kare ƙasarmu.
Shugaban ƙungiyar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Adena, Malam Ganda Salai, ya gargaɗi hukumomi akan batun zartar da abubuwan da doka ta tanadi. Yana mai cewa ta haka ne za a karya lagon masu wannan haramtacciyar sana'a.
A cikin kundi namu na yaki da miyagun ƙwayoyi, a duk abin da an ka kama, in mela ne, in avion, in mota ne, an ka samu ƙwaya shiki, ya kamata kayan nan a saida su a ba 'yan sanda masu Yaki da miyagun ƙwayoyi su sai kayan aiki. Haka nan ne kenan, da kuɗin ƙwaya shine ake yaƙin ƙwaya. To tun procureur ya zo, muna tamanin zai shi kiran mu.
Kamar yadda aka saba, hukumar 'yan sanda ta sake nanata kiran al'umma ta ci gaba da ba da haɗin kai domin cimma nasarar wannan yaƙi da kulliyomin ke bijirowa da sabbin salo. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Sule Mumuni Barma. Yanzu kuma sai a ƙasar Kenya, inda hukumomi a ƙasar suka fito da wasu hanyoyin koyarwa a yankunan karkara da ke fuskantar matsalar ƙarancin ababen more rayuwa kamar wutar lantarki da kuma intanet. Matakin da yana da manufar game waɗannan yankunan na karkara da ke fuskantar koma baya ta hauji ilimi a ƙasar ta Kenya. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahoton.
Yara masu koyon karatu suna koyon darussa kan kwamfutar hannu ta makarantar firamare a Langhele da ke gundumar Wajir ta Kenya. Suna amfani da wata manhaja mai suna M Luga wacce ke fasara darussa cikin Turanci da Swahili, manyan harsuna biyu da ake koyarwa a Kenya, zuwa wasu harsunan asali. Waɗanda suka ƙirƙiri manhajar sun sanya ta akan allunan masu amfani da hasken rana don ɗaliban da ba su da damar samun wutar lantarki.
Because of that connectivity issues, we made the app
Saboda matsalolin sadarwa, mun samar da manhajar ba tare da buƙatar layi ba, wanda ke nufin ba a buƙatar yanar gizo don samun damar yin amfani da ita. Sannan kuma muna da na'urori masu amfani da hasken rana don cajin kwamfutar hannu. Sama da kashi 70% na ɗalibai a arewacin Kenya suna zama a wuraren da babu wutar lantarki, wanda da farko ya haifar da babban matsala ga masu amfani da M-Lugha, amma yanzu suna iya shiga cikin sauƙi. Malamai sun ce manhajar ta inganta koyarwa sosai.
The initiative so far is going to help these kids.
Shirin zai taimaka wa yaran, ya zuwa yanzu suna ƙara ƙwarewa da shi.
Seen the kids are mastering. It will also
Hakanan zai inganta shigar da yaranmu cikin sauƙi.
here in sharpen the kids'
Hakan zai ƙara ƙaimin hankalin yaran da sauƙaƙa ayyukan malamai. Saboda rashin kayan more rayuwa da rashin malamai a makarantu, dole ne yara arewa maso gabashin Kenya su yi koyo a cikin waɗannan yanayi. Ali Mahadi ya shaida Muryar Amurka cewa kamfanin suna shirin kai ɗauki ga ɗalibai da dama a yankuna masu nisa domin su iya koyo a kan yarukansu na asali.
We have piloted in the Somali language. So in the coming few months, we also go to the other part of the country where we have the Maasai community and also pilot there.
Mun yi gwaji a cikin yaren Somaliya. A cikin 'yan watanni masu zuwa za mu kuma je sauran sassan ƙasar inda muke da al'umman Masai, mu kuma yi gwaji a can.
Then we move to Isiolo, Marsabit, and Mandera, where we have Borana community, and we are going to roll out.
Sannan kuma mu matsa zuwa Isiolo da Marsabit da kuma Mandera, inda muke da al'ummomin Borana, mu kuma fara aiki.
So by the end of this year, we are hoping to give out over 3,000.
A ƙarshen wannan shekarar za mu ba da kwamfutocin hannu fiye da 3,000. Ƙungiyoyin cikin gida ko ƙungiyoyi masu zaman kansu yawanci suke ba da kuɗin kwamfutocin. A cewar UNICEF, ɗaya daga cikin muhimman ƙalubalen koyo a yankin kudu da hamadar Sahara shine yadda harshen koyarwa ya sha bamban da harshen uwa.
With the new curriculum now, there's a focus on
Ganin yadda ake da sabon tsarin karatu a yanzu, an mayar da hankali ne akan harsunan asali, kuma yadda M Lugha ke samar da sauƙi a cikin ayyukan fassara.
and use bringing on board access to translation service. Because when you teach
Saboda lokacin da za su koya wa yara a cikin harshensu na asali, fahimtarsu da samun dama suna inganta sosai.
in their mother their understanding, their access, their capacity significantly improves.
Ilimin farko ko ECD a Kenya ba abu ne da ake da shi a ko'ina ba, kuma masana sun ce ƙananan hukumomi suna buƙatar sanya ƙarin kuɗaɗe a makarantu don ilimin farko kafin shiga makarantar firamare.
There are so many apps that have been are being in use at the moment.
Akwai manhajoji da yawa da ake amfani da su a halin yanzu.
In the near future, we intend to
Nan gaba kaɗan muna da niyyar sanya tsarin na'ura mai ƙwaƙwalwa.
put the digital system in place as young as they are in ECD centers.
Tun suna ƙanana a cibiyoyin ECD, shirinmu shine yadda za a inganta su ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa ko da a matakin aji 1 da 2 na firamare ne.
Our plan is that they become a bit digitally upgraded even as they go to grade 1 and 2.
Duk da ɗimbin ƙalubale ɗalibai ke fuskanta a yankunan karkara a ƙasar Kenya, sabbin abubuwa irin su manhajar M Lugha na ba da kyakkyawan fata cewa za su iya samun ilimi mai inganci kamar sauran takwarorinsu na sauran sassan ƙasar.
To madalla, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka.
Sakamakon ƙuri'a jin ra'ayin jama'a da dama da aka gudanar a Amurka ya nuna cewa masu kada ƙuri'a, ciki har da 'yan Democrat, ba sa son shugaba Joe Biden ya sake tsayawa takara a zaɓen 2024. Suna masu nuni da shekarunsa a matsayin babban dalilin su, yayin da alamu ke nuni da cewa ba makawa shine ɗan takarar da jam'iyyar ta Democrat za ta tsayar. Yau batun da za mu duba kenan a shirin na Duniyar Amurka na wannan mako. Sunana Mahmud Lalo. Madalla. To, a makon da ya gabata shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen da za a yi a baɗi, inda ya nuni da cewa akwai buƙatar a sake zaɓen gwamnatinsa don ta kammala muhimman ayyukan da ta fara. Shugaban na Amurka ya bayyana shirinsa na sake tsayawa takara ne a wani talla da ya fitar a makon da ya gabata.
Freedom. Personal
Biden kenan a cikin tallan yake cewa 'yanci da walwala batutuwa ne muhimmai a wurin mu Amurkawa. Biden ya nuna sha'awar tasa ta sake tsayawa ne yayin da alƙalaman ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da masu kada ƙuri'a ke nuna alamun farin jininsa na raguwa. Audrey Frederick mazauniyar jihar Ohio ce a nan Amurka.
He's too old to be running for president.
Biden ya manyanti sake tsayawa takarar shugaban ƙasa. Ya kamata ya yi ritaya ya zauna ya huta.
Retire.
To, sakamakon binciken jin ra'ayin jama'a ya nuna cewa kashi 70% na Amurkawa sun bayyana ra'ayin cewa bai kamata Biden ya sake tsayawa ba, ciki har da kashi 50 na 'yan Democrat, inda fiye da rabi suka yi nuni da yawan shekarunsa. Shekarun Biden dai 80, zai kuma kammala wa'adi na biyu idan har an zaɓe shi yana mai shekaru 86.
I respect them taking a hard look at it.
A nan Biden cewa yake, ina mutunta yadda suka yi zurfin tunani kan wannan lamari. Ni kaina na yi wannan tunani kafin na yanke shawarar sake tsayawa takara. Kuma ina jin kaina daidai, na kuma zumuɗin ganin hakan ta yiwu.
I feel good. I feel excited about the prospects.
Shugaba Biden da yana tunanin cewa masu kada kuri'a za su yi la'akari da ayyukan da ya yi, musamman wajen farfado da Amurka daga annobar COVID-19, samar da ayyukan yi da kuma nasarori da ya samu a zauren majalisar dokoki. Kuma duba da cewa babu wani kwakwaran mai neman tikitin takara a jam'iyyar ta Democrat, kusan za a iya cewa kamar ya samu ne, a cewar masu sharhi kan siyasa Amurka. To kuma me yasa 'yan Democrat suka yi amanna cewa Biden shine mutumin da ya fi cancanta su tsayar? Jama'a da dama na ganin amsar ita ce a tsakanin masu matsakaicin ra'ayin sauyi babu kamar sa, inda akan yi masa kallon ɗan takarar da zai iya janyo ra'ayin masu kada kuri'a daga jihohin Wisconsin, Arizona, Georgia da Pennsylvania. Jihohin da ake ganin su ne za su zama manuniya ga wanda zai iya nasara a zaɓen na 2024. Sun kuma yi amanna cewa zai iya wa 'yan Republican zarra, ko da zai kara da Donald Trump mai shekaru 76, wanda har ila yau yake fuskantar tuhume-tuhume kan zargin aikata manyan laifuka, ko kuma gwamnan jihar Florida Ron DeSantis mai shekaru 44. Julie Roginsky mai fashin baki ce da ta kware wajen dabarun lashe zaɓe a ɓangaren 'yan Democrat.
Republican Party has drifted so far to the right and their base has become so energized.
Ta ce 'yan Republican sun karkata hankulan su wuri guda, kuma magoya bayan su suna nuna shauƙin zai yi wuya a samu wani mai matsakaicin ra'ayi da zai taka rawar gani a zaɓen. Ya zama dole sai sun karkata hankulansu kan ɗan takarar da zai kasance mai tsananin ra'ayin mazan jiya domin su samu nasara. Wannan kuma ba mahanga ba ce da za ta kai su ga nasara a babban zaɓen da za a yi a watan Nuwambar baɗi.
Yanzu
haka dai ya rage watanni 18 ne kafin a yi zaɓe, kuma komai zai iya faruwa tsakanin wannan lokaci, ciki har da babbar fargabar 'yan Democrat, wato yiwuwar Biden ya kamu da rashin lafiya ko kuma ya fara nuna alamu na tsananin girma. Tuni dai 'yan Republican har sun fitar da tallan suna caccakar 'yan Democrat, inda suke nuna fargaba idan makomar Amurka ta kasance ƙarƙashin shugaban ƙasa mai rauni, abin da suka ce ba taɓa ganin irinsa ba a tarihin Amurka. Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin na Duniyar Amurka na wannan makon, sai kuma wani jiko idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Patsy da Kuswara da Julie Leathers Gresham da ta haɗa shirin, ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a wani mako idan Allah ya kai mu.
To.
Gaida Mahmud Lalo kamar yadda ya faɗa, da fatan za a kasance tare da mu a mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin. Kafin mu ci gaba, ga wannan saƙon.
Wasanni a taƙaice.
Muna kawo muku labaran wasanni daban-daban daga yankuna daban-daban na duniya. Ƙwallon ƙafa, zarika ruga, ƙwallon kwando har da taraga, kokawa da damben zamani da na gargajiya.
Gadon bai shago bana da sauran kallo mutum yana.
Kama daga matakin cikin gida da na ƙasa har ya zuwa na ƙasa da ƙasa. Wasu lokutan har ma da baku damar bayyana ra'ayoyinku kan wasanni da ƙungiyoyi zaɓin ranku.
Irin kamar club irin Watford a ce ta ci mu 4-1 abu ne abun kunya kuma dama.
Kasance da sashen Hausa na Muryar Amurka a shirye-shiryenmu na ƙarfe 9:30 na dare daga ranakun Litinin zuwa Asabar na kowane mako. To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
A ƙasar Sudan, rahotanni na cewa ana ci gaba da gwabza ƙazamin fada a birnin Khartoum, babban birnin ƙasar da kewaye a yau Juma'a. Duk da tsagaita buɗe wuta na mako guda da ɓangarorin biyu da ke rikici da juna suka amince. Ya bayyana cewa dakarun Sudan da dakarun 'yan sa kai na ƙoƙarin fatattakar juna daga tsakiyar birnin Khartoum da kuma yankunan da ke kewaye da fadar shugaban ƙasa da hedkwatar sojoji. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta danganta yawan haɗarurrukan jiragen ƙasar Rasha na baya-bayan nan a yankunan da ke kan iyaka da Ukraine da cewa zagon ƙasa ne daga wasu da ba a san ko su waye ba. A rahoton da aka buga a shafin Twitter ranar Juma'a, ma'aikatar ta ce hare-haren kusan sun haifar da katsewar zirga-zirgar jiragen ƙasa na sojin Rasha na gajeren lokaci. In ji ma'aikatar, rundunar sojin layin dogo na Rasha za ta iya dawo da layin cikin sauri. Ko da yake jami'an tsaron cikin gida na Rasha za su fuskanci matsin lamba, kuma da alama zai kasance ba za su iya ba da cikakken kariya ga manyan hanyoyin jiragen ƙasa na Rasha daga harin ba. 'Yan sandan Sabiya sun ce a yau Juma'a sun kama wani da ake zargin aikata kashe-kashe na kwanaki 2 a Sabiya. Mutumin da aka kama a ranar Juma'a ana zarginsa ne da harbe-harben da suka faru na ranar Alhamis, waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar mutane takwas tare da raunata 14 a wani ƙauye kusa da Belgrade. Harbe-harben ranar Alhamis sun zo ne kwana guda bayan wani yaro ɗan shekara 13 ya buɗe wuta wata makaranta a Belgrade, inda ya kashe mutane tara tare da raunata bakwai. Ministar harkokin wajen Canada ta faɗa ranar Alhamis cewa ƙasar na nazarin korar jami'an diflomasiyyar ƙasar China saboda rahoton da hukumar leƙen asiri ta ƙasar ta bayar na cewa ɗaya daga cikinsu ya yi yunƙurin tursasa wa dangin wani ɗan majalisar dokokin Canada 'yan Hong Kong. Idan aka zo ga batun alaƙar ƙasarsa da Japan, shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol yana ƙoƙarin duban gaba, amma idan za a yi la'akari da martanin jama'ar Koriya ta Kudu, hakan na da wahala idan Japan ba ta yi ƙoƙarin magance ababen da suka gabata ba. Shugaba Yoon a watan Maris ya ɗauki matakai na bai ɗaya don inganta dangantakar da ke tsakanin Koriya ta Kudu da Japan, wacce ta yi matuƙar raguwa a cikin shekaru da dama da suka gabata, sakamakon takaddamar da ta shafi amfani da aikin tilas da Japan ta yi a lokacin mummunar mamayar da ta yi wa zirin Koriya tsakanin shekarun 1910 zuwa 1945.
To madalla masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai kuma a dakace shirin mu na yau da gobe. Sannan idan Allah ya kai mu da dare, wato ƙarfe 9:30 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8:30 agogon GMT da Ghana, za a ji mu da wani sabon shirin. Kafin mu yi sallama, bari mu aika da saƙon taya murna zuwa ga daraktan lamuran 'yan jarida na fadar gwamnatin jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya, Alhaji Abdul Nasir Umar Abubakar Sanyinna, akan sabon mukamin da gwamnan jihar Sokoto ya yi masa na babban sakatare a tsarin aikin gwamnati. Aka kuma saƙon taya murna ga Abdulganiyu Muhammad da Abubakar.